In Allah mai kun fa ya kunu zai ce yayi abu daki daki, to kai da baka da kun fa ya kunu, kai ya kamata ka bi rayuwa a sannu. Babu gaggawa a rayuwa. Allah duk abin da zai yi yana yin sa ne da kun fa ya kunu, da ya ce abin kasance zai kasance. Amma tare da haka Allah yakan bi abu daki daki in zai yi shi. Mu kalli halittar da ya mana mu 'yan adam dan ya nuna mana darasi. Daki daki ya halicce mu, mataki mataki. Hikimar hakan dan ya nuna mana mu ma duk abin da za mu yi mu bi a sannu. Ubangiji maɗaukakin sarki ce kuliqal insanu min ajal. A wata ayar ya ce sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Zan nuna muku ayoyina, abin da nake so ku ɗauka na darasi, kar ku yi gaggawa. Abinda baka samu yau ba, in kai haƙuri gobe sai ka samu. Abinda yau yafi ƙarfin ka, gobe sai ka fi ƙarfin sa. To amma matsalar mu shine mu mutane galibin mu muna da wutar ciki, muna da gaggawa. To galibi kuma garin gaggawan nan kake barar da rayuwarka. Bahaushe ya ce gaggawa ba ta kunu, gaggawa ba ta kunu. Larabawa suka ce qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jili dhalalu. Yau da gobe ta ki wasa, tafiya sannu sannu kwana nesa. Amma matuƙar kace za ka yi gaggawa, to ba inda za ka. Yanzu yaro wanda bai iya tatata ba, kawai sai ya tashi ya ce zai taka, me yake yi? Faduwa yake, ya fasa baki. Amma in ya bi a hankali daga jan ciki ya zo rarrafe, ya zo tatata, wata rana shi zaka ga ya sheƙa a guje, wata rana shi zaka ga ma ya ɗauki wani ya saba ya tafi da shi. To musamman matasanmu a wajen neman abin duniya, musamman matasanmu a wajen neman abin duniya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk yaron da aka ɗauke shi aka kai shi kasuwa, so yake yanzu ya fara sa shadda irin ta mai gidansa. Shi mai gidan naka bai samu gatan ma shi wanda zai ɗauke shi ya kai shi kasuwa ba a farkon nemansa. Shi da yawo ya fara yana ɗaukar ɗan kwali, yana ɗaukar yari, yana zagaye kasuwa. Amma kai sa'a ranar farko da aka kai ka kasuwa aka shigar da kai shago, to sai son zuciya ya shiga, sai ya fara sata, sai ya fara ɗaukan abin da ba nasa ba, sai kaza sai kaza. Daga nan sai a kore shi, shikenan kuma sai ya dawo unguwa. Yanzu tunda an gane kamar amana ne kai, maha'inci ne kai, wa zai sake ɗauka kai ya kai ka cikin dukiyarsa? Duk wanda ya yunkura zai ɗauke ka, sai ya tuna, to ai da a rumfar wane na gan shi, bari in je in tambayi wanan nan, ai ruwa baya tsami banza, me ya raba su? Ja ai ha'inci ya mun, sai ba zai kula ka ba, zai ƙyale ka. Wannan yasa da yawa daga cikin attajiranmu a hankali a hankali sai suka daina ɗaukan yaranmu aiki, sai suka koma ɗaukar 'ya'yan arna. Saboda namun su ne musulmi, su ya kamata a taimaka, su ya kamata su yi amana, amma duk sai suka ƙi. Su ko wa'yancan sai su daɗe da albashi ƙanƙani, sai su daɗe da gajeren wando, sai kullum in za su taho kasuwa su ji garin rogon su su taho da shi. Saboda ko za a ba su kuɗin abinci 200, in sun ji garin rogo bai fi su ci ₦70 ba, sai su yi sebin 130, kuma sai su tsaya su yi aikin bil haƙƙi da gaskiya. Amma mu yaranmu saurin so su ji daɗi. Yanzu mai gidansa yana hawa yana sa shadda kaza, shi ma bari ya sa. Mai gidansa yana hawa mota kaza, shi ma sai ya hau. Mai gidansa kaza kaza kaza. To ya kamata mu gane duk wanda kaga ya zama wani banza batawa ne. Akwai wani babban attajiri a garin nan, Allah ya masa rasuwa, ya zo wajena nan mun gaisa, ya nemi waɗansu shawarwari, ya tafi, bai fi kwana 5 ba ya haɗari ya mutu. Alhaji Sabo ɗan Kole, Allah ya ji kansa da rahama. A nan ranar Lahadi ko Asabar ban manta ba, muna karatu a nan masallaci, sai na ga wayarsa, na ɗaga, sai ce malam kana ina? Na ce ina makaranta. Ya ce to ganin nan zuwa. Na yi mamakin ganin zuwansa, ƙasa da minti 20 sai gashi ya zo. Na ce Alhaji, duk wannan gosulan unguwar tamu ka iya zuwa ƙasa da minti 20? To an yi sa'a tsakiyar rana ce, galibi tsakiyar rana titin Bacirawa Kurna Rijiyar Lemo baya gosulo sosai. Ba na mantawa cikin hirar da muka yi yana bani da labarin asalin arzikinsa. Ya ce asalin arzikina noma na yi, na samu buhun dawa ƙwaya ɗaya tak. Ya ce daga nan na fara bin kasuwannin ƙauye, in je in sai yari, in sai ɗan kunne, in sai kaza. Yanzu an ce Alhaji Sabo ɗan Koli, dai 'yan kasuwar Kano sun san shi. Ba daɗewa, bai fi in ya daɗe wata uku huɗu ya yi haɗari ya rasu. Wata rana ya je ziyara Guru ko Gashuwa, yana dawowa ya yi haɗarin mota, Allah ya masa rasuwa. To haka da yawa daga cikin attajirai zaka ji suna ba da labarin yadda suka samu arziki, yadda suka fara.
Alhaji Amin Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, ana faɗa a tarihinsa, kaga ɗan attajiri ne fa, mahaifinsa mai kuɗi ne, amma da ya je wajen mahaifinsa ya ce, "Ba ni jari in yi kasuwanci," ya ce, "Ba zan baka ba, je ka nemi naka." Tarbiyyar iyayen da kenan. A yau ne zaka ji yaro an ba shi jari ya cinye, an ƙara mai ya cinye. Ai kwata-kwata ma daman ba a kama hanyar da zai zama mutum ba. Ka ba shi jari, ai kuɗin banza zai ci. Ya je ya nema, in ya nema ba zai kashe ba. A nan ne zaka ga yana lissafawa, in za a siyo kaza sai ce a kawo cinya ɗaya. Amma in ka ga ɗan kasuwa yaro yana cewa a kawo ful kaza, to kuɗin na gado ne, ba shi akai, ba shi ya nema ba. Ya ce mahaifinsa ya ce da shi, "Je ka nema." Ya ce farkon jarinsa na kasuwanci ya je Kantin Kwari, lokacin buzaye suna zuwa daga Agadas suna kawo kanwa, suna kawo mangul. Ya ce ya haƙa rijiya da hannunsa, ya haƙa rijiya, ya samu jari na rijiya. Idan buzaye suka kawo kanwa da mangul suka sauke, to raƙuman nasu suna buƙatar ruwa, sai su zo su sai ruwa a wajensa, sai su ba wa raƙuman su su sha, kamar mota ce ta sha fetur. Ya ce to daga nan wannan kuɗin rijiyar ya fara samun jarin kasuwanci. Wannan ni da shi yake gaya mun, ya ce, "Malam, a shekarar kaza kaza na je jiha kaza, lokacin an tura ni ne in kula da wani kamfaninmu." Yana bani tarihin farkon haɗuwarsa da Sardauna. Ya ce mutumin kirki ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu dan Allah ka haɗa kuɗin Ofe da irin waɗannan kuɗaɗen?
Ba da lada.
Samarin 'yan kasuwa masu kuɗin Ofe, kuɗin je kana yi ka. Shi yasa za ka ga a da sai a ce maka attajiri ya yi shekara 100 yana tashe a garinsu. Yanzu ko shi Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, a shekara 100 me ya rage masa? Kuma tashe yake yi. Amma yau samarinmu masu kuɗi da sun tashi shekara 2 sun gama tashan. Tashin kumfa gishirin andir ake yi, saboda kuɗin hada-hada ne, kuɗin buga-buga ne, kuɗin cuwa-cuwa ne, kuɗin haɗacan haɗacen ne. To da haka dan Allah mu koyi wannan daga cikin darussan da Allah subhanahu wata'ala ya koya mana a karan kansa, kuma annabawansa suka koya mana a aikace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al'ajalatu minash shaitan, gaggawa aikin shaitan ce, wata'anni min Allah, bin abu sannu ko wannan ita ce ka'idar Allah. Duk abin da ka bi shi a sannu a sannu zaka cin masa. Ina faɗa ina nanatawa, a da attajiranmu zaka ga shekara kaza attajiri sana'a ɗaya aka san shi da shi kuma bai canja ba. Duk wahalarta ya gama sha zai zo ya ji daɗinta. Amma yanzu mu 'yan kasuwanmu na zamani matasa jin daɗin suke so, ba sa son wahalar. Kuma baya yiwuwa a rayuwa ka ce zaka ji daɗi baka sha wahala ba, baya yiwuwa. Duk abin da kaga an ji daɗinsa a rayuwa sai da aka sha wahalarsa, ko iskanci ne, ballantana aikin kirki. Da ka a da in aka ce maka wane mai gwado, to wannan gwadon shi ya riƙe. Ana samu shi yake yi, ba a samu shi yake yi, wahalar ita ya sha, daɗin ma ya zo ya sha da shi. Amma yanzu kai ka fara gwado, an motsa kaɗan ka koma leshi, an motsa kaɗan ka tsungula can, sai tsalle-tsalle kake. Duk ka gama tsalle-tsallen kuma wallahi ba dai wahala kake gudu ba, ai tunda ka zo duniya ka gama da ita. Ai kar ka sha wahala shine kar ka zo duniya, amma wallahi tunda ka zo ta, laqad khalaqnal insana fi kabad, haka Allah ya ce mun halicci dan adam cikin wahala, dole kuma ya sha ta. Kuma masu hikima suka ce sai an sha wuya akan sha daɗi. Larabawa suka ce man lam takul lahu bidayatun muhriqa lam takul lahu nihayatun mushriqa. Duk wanda bai sha wahala ba a ƙarshe tauraron sa ba zai haska ba. Duk mutumin da yau kaga tauraron sa yana kyalkyali a duniya, to tambaye shi jiya. Banza batawa ne, in ka ji wani ba banza ba. To dan Allah samarinmu matasanmu mu riƙe bin abu a sannu a sannu, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu zama masu juriya.